Kafin mu shiga karatu, akwai wanda yake tambaya game da waɗanda suka haɗa sallah domin tsammanin saukar ruwa ko kuma saboda ruwa ya sauka ko yana sauka suka haɗa sallah, sai zanto kuma ko dai abinda suka yi tsammani ɗin bai faru ba, wato ruwan saman bai sauka ba, ko kuma ruwan saman ya yanke ya dakata kafin isha'i, in magariba da isha'i ce. To wasu suke maganar cewa sai an sake sallar, kuma su ce ba sai an sake ba. A maganar cewa ana iya a sake sallah idan har lokacin ya zo babu wannan uzurin, to magana ce da malikiya suke faɗa, suke cewa u'ida fil waqti. Ma'anar al'idatu fil waqti a wajen malikiya suna nufin mustahabbi, ba suna nufin wajibi ba. Duk abin da suka ce idan da lokaci a rama, a ka'ida abin da suke nufi mustahabbi ne a rama, ba suna nufin dole a rama ba. Abinda ake nufin dole a rama shi ana cewa u'ida abadan, alaihi al'adatu abadan, dole mutum ya rama har abada, wato ko a wani lokaci. Saboda idan mutum ya abu yayi a bisa umarnin shari'a, shari'a ta ba shi damar yayi abu kuma yayi, to ka zo ka ce dole sai ya sake yin wannan abun bayan yayi shi, to babu irin wannan a shari'a. Bayan ta zaka damar ka yi kuma a dawo a ce sai ka sake, babu wannan a shari'a. Saboda in yayi na farkon da aka baka yayi, to menene hikimar a sake cewa ka sake? Idan kuma bai yi ba, na farkon bai yi ba, to me yasa za a ce ba za ka, wato a cikin lokaci ake so ka sake? Duk abin da ka yi shi bai yi ba, to maganar i'ada fil waqti bata taso ba. Kowane lokaci zaka iya sake wannan abu, ba wai a daidai lokacin ba. Saboda haka magana sahihiya shine na farko dai su kansu da suka faɗi wannan ba suna nufin wajibi ba, suna nufin mustahabbi. A kowane mas'ala suka faɗi haka. Sannan na biyu, magana mafi inganci shine duk abin da shari'a ta baka damar ka yi, in ka yi shi kenan ka gama da wannan. Sallar farilla ba a yin ta sau biyu, ba a yin sallar farilla iri ɗaya sau biyu a lokaci ɗaya. Saboda in kai azahar kai azahar, ba za a sake cewa ba wai wata azahar ɗin ce ta zo ta kashe gari ba, a'a, wannan azahar ɗin a ce kuma ka sake yin azahar ta biyu, babu irin wannan a shari'a. Saboda ba a sallar farilla iri ɗaya a lokaci ɗaya sau biyu. In kai ta farko ta yiwu to shi kenan. Saboda haka babu magana cewa dole, ba wanda ma ya taɓa cewa dole, ko su masu cewa a ada fil waqti din ba suna nufin dole ba. Sannan kuma cewa karama din ma mustahabbi ne, shi kansa baya da wajihi. Saboda in dai har ta farkon ta yi, to ta yi kenan, babu magana a dawo a warware maka ita a ce ka sake yin farilla bayan ka riga ka yi ta. Hatta waɗanda ake cewa in suka yi sallar su kaɗai suka je suka samu ana jam'i, ba ita wannan farillar za su sake ba, sai dai su yi nafila ne, sai dai su yi nafila. Mutum da ya sallarsa shi kaɗai ya zo masallaci kuma ya gaba yi sallah ba, to an so ya bi sallar da za ya riska ana yi a masallaci, amma nafila ce gare shi ba farilla ba, saboda can farillar da ya yi ko da shi kaɗai ya yi ta riga ta karbu, ba cewa ya sake ta a matsayin farilla, sai dai ya bi su ya sallah a matsayin shi nafila yake. Kamar da Mu'adh ibn Jabal ya kasance yana sallar farilla tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya je masallacin Bani Salima ya ja su sallah, amma shi nafila yake su kun farilla. Haka nan hadisin Zaid ibn al-Arqam wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, wasu mutane biyu suka shigo Amina sallar asuba, suka koma gefe ɗaya ba su yi sallah tare da su ba. Bayan an gama, Annabi ce a kira masa su. Aka zo da su suna rawar jiki, suna ji tsorace.
Nabi ce ya suka kuka shiga sallah tare da mu? Suka ce amin yi sallar mu a masaukan mu. Annabi ce ko kun yi sallah a masaukan ku kuka zo masallacin jama'a ba su yi sallah ba suna jam'i, to ku yi sallar tare da su, fa innaha lakuma nafila, sai ta zamo muku nafila nafila. Saboda haka ba su ce sake maimaita waccan sallar ba, saboda in ka riga kai farilla kai ta kenan, sai dai kuma kashe gari in wani lokacin irin ta ya zo kuma sai ka yi ta wannan ranar. Amma ba a sallar farilla iri ɗaya a rana ɗaya sau biyu.